Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana musulmi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai na muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Muhammad Hassan, dan Nijar mazaunin ƙasar Libya. Yana ma zan yi tsokaci ne akan matasanmu na kafin Afirka a duk inda kuke ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Mai zama yin tsokaci ne akan ababen da suke ta faruwa, waɗansu ƴan matsaloli da muke so mu gyara ta ɓangaren mu na addinin mu namu na Musulunci. Kafin farko dai zan gabatar da muku da shahararren group ɗin nan namu mai suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Tambaya Mabuɗin Ilimi shine mutum zaka shigo, zaka ɗauki namba ne, zaka ganta a akwatunan talabijin mu, zaka ɗauka kai magana, zaka tuntuɓi shugabannin nan mu, za a saka ka a ciki. Kuma kafin wannan Tambaya Mabuɗin Ilimi, akwai shahararren group mu shi ma dai mai suna Neman Ilimin Matasa, shi ma dai muna da shi insha Allah. Bancin hakan ko muna da group kuma shi ma dai na mata ne, can uwanmu Islamic mata zalla insha Allah. Na farko shine dai Tambaya Mabuɗin Ilimi, zaka ɗauki lamba ne kai mu shugabannin gurfukan nan magana akan su saka ka a ciki. To yana shi Tambaya Mabuɗin Ilimi yana koyarwa ne ta ɓangaren addinin mu namu na Musulunci, kamar ta ɓangaren abin da ya shahi sallah, wankan janaba, alwala, ya shahi wankan jinin biki, wankan al'ada da dai sauran ababe dai, alwala ce, sallah ce, tadda iqama ne, abubuwa dai na abin da shahi addinin mu namu na Musulunci gabaki ɗaya insha Allah. Shi wannan group na Tambaya Mabuɗin Ilimi ta wannan ɓangaren ce yake koyarwa insha Allah. Idan baka san abu ba ta ɓangaren addinin mu namu na Musulunci, zaka yi ɗaukar lamba ka shiga, zaka yi ma malami tambaya insha Allah zai baka amsa. Na biyu shine tambaya, na biyu shine Neman Ilimin Matasa. Shi ma dai ana karatun Alkur'ani mai girma a ciki, ana karanta Hisnul Muslim da Furujul Rijaiya da dai sauran littattafai insha Allah. Shine na uku, shi kuma shine na Islamic mata zalla. Shi ma dai mukan mata sukan fito dai, mata ne zalla a ciki, su ma sukan fito su yi ma malam tambaya akan abubuwan da shafi addini na Musulunci ga baki ɗaya insha Allah. Shi ma idan malami ya samu lokaci zai fita kuma zai amsa musu tambayoyinsu insha Allah. Yanzu tsokaci na na gaba shine dangane da matasanmu na duk a inda muke cikin Afirka gabaki ɗaya na duk duniya. Zan yi tsokaci ne akan wannan abin ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. Abin da daɗe shi na ci min tuwo a ƙwarya shine zaka ga matashinmu ya fita wajen nema, yana ƙasashen waje. To abin baƙin cikin shine zaka ga matashinmu ya ga lokacin sallah azzuhur yayi, la'asar yayi, azuhur, la'asar, magariba, lisha'i, maimakon da lokacin da ga aka yi sallah ta azuhur ya aje aikin da yake yi ya je ya sallah, zai kaga ba zai aje aikin da yake yi ba saboda ya fi ba aikin muhimmanci fiye da sallah. To me yasa haka? Ya kamata a ce da zarar ka ji an kira sallah da minti 5, minti 6, to zaka aje aikin da kake yi ka je ka yi sallah, saboda ita shi aiki baya wucewa, sallah ita ke wucewa. Sallah tana wuce, amma zaka ga matasan mu mafi yawan wani ma zaka ga idan aka kira sallah bai damu ba, zai ci gaba da aikin shi sai magariba, isha'i, lokacin ya zo gida zai zo ya ce wai shi bai yi azzuhur bai la'asar bai magariba bai lisha'i ba, alhalin kuma nomin duniya ya dakatar da shi, alhalin ya je bauta ma ubangijin shi bai huce ma minti 10 ba. Kuma zaka ga mafi yawan matasan mu wani bai iya alwala ba, wani bai iya wankan janaba ba, wani iqama ma da ake tada bai iya ba, wani shi dai komai a cikin ɓangaren addinin mu na Musulunci shi dai bai iya ba, kuma yana nan. Ya kamata matasan mu a inda muke mu falka daga bacci, saboda zamanin ganin yanzu a inda muke ilimi ya zo ya isko ka habiske daga ran da kake bacci. Ya kamata a ce mun farka daga kwana. Abin da fi ci min tuwo a ƙwarya, da Allah matasan mu mu ba addinin mu na Musulunci mahimmanci fiye da wani aiki duk da muke da duniya, saboda Allah subhanahu wataala ya turo mu nan duniya ne ba dan komai ba saboda mu bautata masa. Bautan ma da ce mu bautata masa, ya ba mu ɗan lokaci kalilan wanda za mu je mu bautata masa, daga nan kuma mu shiga neman abinci. Ya kamata matasa mu shiga hankalinmu, ya kamata a ce mu ba sallah mahimmanci fiye da abin da fiye da komai a duniya. Ya kamata a ce mu ba addinin mu namu Musulunci, duk inda muke mu kare mutuncin mu da addinin mu namu na Musulunci. Saboda za ka isko matasa ɗan su ma ba san ma yadda ake sallah ba, kuma shi ya amshi kanshi suna ɗan musulmi, amma bai san yadda sallah take ba, bai san yadda za shi kita da iqama ba, shi alwala, shi wankan janaba, shi zo kuma sallah shi kaɗai ne zai yi, bai san idan ya tadda iqama ya ƙare wani karatu zai yi ba. Idan ya kama guya ya je sujida tsakanin sujuddu guda biyu, ya zo zaman tahiya, bai san abin da zai karanta ba. Idan ya kamata a ce matasan mu, dan Allah, a duk inda muke mafarka daga bacci.
Mu san abin da muke yi da Allah. Kar da ku manta da shahararren group na namu mai suna Neman Ilimin Matasa. Kuma kar ku manta da Tambaya Mabuɗin Ilimi. Kar ku manta da Islamic Mata Zalla, wadda ta ɗauki nauyin wannan shirin da muka gabatar a yanzu, ita ce Zabira G24, ita ce Zabira G24. Insha Allah, da Allah ku yi mana subscribing, kuma ku yi mana like, ku danna mana ƙararran sanarwa. Idan kuma bidiyon ya birge ku, za ku sharing zuwa ga sauran ƴan uwan musulmi ga baki ɗaya a duk inda suke, su ma su saurara su amfana ga baki ɗaya insha Allah. Ina ma kowa da kowa dai fatan alkhairi. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.